Da ku a cikin sabon shirinmu wanda muke karanta muku littafin Zuciya Kowa da Irin Tashi na Aishatu Muhammad. Da wanda suke sababbin zuwa su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa, sannan su share ɗin shi. Mun gode. Mun gode da yadda muke samun saƙonni a gare ku. Amma ku rinƙa mana subscribe, shine zai ba mu ƙarfin gwiwar da za mu ci gaba da yi muku ba tare da gajiyawa ba. To, yanzu za mu shiga. Nan aka ci gaba da 'yan maganganu. Little ta kama hannun Nafisa ta ce, "Nafi, mu bar nan ko?" Suna ƙoƙarin miƙewa sai ga Asharaf ya dawo daga bakin ƙofa. Kawai ya kalli Nafi, sannan ya kalli Anisa ya ce, "Nisa, ina son ganin ki." To fa gani gani nai Nafi ta miƙe, ita ma Anisa ta miƙe. Umma ta kalli Nafi ta ce, "Ke yake kira?" Nafi, wadda ita kam ji ta kamar ya ce Nafisa, ta yi tsuru tana kallon Umma. Anisa wani haushi ya kama ta. A zuciya ta bangaje Nafisa ta yi gaba. Nafi ta tsaya a can kamar gunki sai hawaye. Kawu ya miƙe shi ma da zuwanta bai wani burge shi ba, ya yi waje. Little ta taso ta kama hannunta. Asim ya sa dariya ya ce, "Ko dai akwai wata manufa ne a tahowa da wannan ƙwailar?" Ya yi maganar yana kallon Nafi. Aka kwashe da dariya, su dai suka yi waje. Suna fita Nafi ta sa kuka. Anisa kam a gefe ta ga Asharaf, ta ƙarasa inda yake, fuska a haɗe ta ce, "Menene?" Shi ma fuskarsa a haɗe ya ce, "Ki faɗa wa ummanki ta daina min abin da take min. Menene nata don na taho da Nafisa? Akan wani za ta zauna? Ko kuwa yarinya ce ita da za a ce wanka ma yi mata za a yi?" Anisa ta kalle shi cikin ɓacin rai ta ce, "Yaya, dama saboda ka yi min faɗa ka kira ni? Saboda yanzu ka ce Nisa, amma da yake yarinyar nan 'yan rainin hankali ce ta ɗauka wai ita kake kira." Asharaf ya kalli su Nafi da ke tahowa, ganin tana kuka ya kalli Anisa ya ce, "Ki faɗa wa Umma ta daina min haka, sannan kuma na ɗauka ko me na kawo gidan nan zaki bi bayana in har kina so na. Na gode da nuna min ɗin da kika yi. Abin da nake tunani ba haka ba ne." Yana kaiwa nan ya gaba. Nafi ta bi bayansa da kallo, sannan ta kalli Anisa ta mai da kanta ƙasa. Little ce riƙe da hannunta kawai tana tafiya, amma idanunta na kan Asharaf da ke tafiya. Anisa kam har wuya ta zo ganin yadda Asharaf ya hauta da faɗa akan wata banza kucaka. Da saninta ta taho ta bangaje Nafi, wanda har sai da ta kusa kaiwa ƙasa. Little ta kalle ta tace, "Haba yaya Anisa." Anisa ta kalli Nafi ta ce, "Sorry, ban kula ba," sai gaba. Little ta kalli Nafi wadda ta karkaro murmushi ta ce, "Maryam, kar ki damu, ai ba ta kula ba ne. Kuma ta ban haƙuri." Little ta yi ba ƙaramin ɓacin rai ta ba. Ɗaki suka shiga, Nafi ta zauna a ƙasa, Little na shirin mata magana wayar ta yi ƙara. Da sauri ta ɗaga ta ce, "Na'am yaya." Daga can ɓangaren ya ce, Asharaf ya ce, "Little, ki samar mata abinci don bana jin ta ci wani abinci." "To," Little ta faɗa tana kallon Nafi, wacce ita ma hankalinta yana kan Little. Nafi ta ɗan yi murmushi, hakan ya sa Little ta yi waje. Asharaf kam yana shiga ɓangarensa ya kwanta a kan kujera doguwa da ke falo, hannu ya sa a kan goshinsa. Me ya sa duk sanda aka yi za a yi meeting, in har saboda shi ne sai an ɓata masa rai? Ya yi ɗan ƙaramin tsaki zai juya ya ji sallama. Muryar Momi ce, hakan ya sa ya amsa sama-sama. Momi ta shigo ciki, shi kuma ya miƙe daga kwanciyar da ya yi ya sauka ƙasa. Momi ta ƙaraso ta zauna a kan kujera. Kansa na ƙasa bai ce komai ba. Kallonsa ta yi cikin tsananin kulawa ta ce, "Asharaf, ka yi haƙuri." Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Ya wuce ai, tunda dai ba wanda ya isa ya fitar da ita daga gidan." Momi ta jinjina kai sannan ta ce, "Asharaf, a gaskiya ni ma hukuncin ka bai min ba. Ba na ganin dan ta taimake ka ya kamata ka taho da ita. Sai dai idan akwai wani dalili bayan wannan." Bai kalle ta ba, haka kuma bai ce komai ba. Momi ta ci gaba, "Ba komai, ba komai, na san tausayinta ne yasa ka taho da ita. Insha Allah ni kuma zan kula da ita." Yanzu kam ya ɗago ya kalli Momi, sai dai bai ce komai ba. Ta yi murmushi don ta gane ya ji daɗin maganar ne ta ce, "Asharaf, zuwa ne mu yi wata magana."
Ina ji kawai ya ce, ta ce, ba ka ganin lokaci ya yi da za ka fara aiki a kamfani ɗin mahaifinka? Kallon ta yayi cikin mamaki ya ce, ba kawu da Asir suna kula da kamfanin ɗin ba? Me kuma nawa na fara aiki a can? Mami cikin damuwa ta ce, Ashraf, me yasa kake abu kamar baka san komai ba? Kamfanin nan na mahaifinka ne fa. Kai kaɗai ne ɗansa, sannan ya bar maka share ɗinsa. Gaba ɗaya kana da 50% na share ɗin kamfani ɗin. Ka fi kowa, akan me za ka yi ta zama a gida bayan ka gama karatu? Ashraf ya miƙe tsaye ya ce, Mommy, ba na son wannan maganar dan Allah. Jikinta a sanyaye ta ce, Ashraf, ya ɗan kalle ta, sai dai bai ce komai ba, miƙewa ta yi a hankali ta waje. Ya bi bayanta da kallo tare da dafa kansa. Me yasa kowa baya hango abin da yake hangowa? Idanu ya rintse yana tuna sanda aka lokacin da aka ce Fatiha an ɗaura auren Nafisa da Ashraf. Ya wani huci sannan ya miƙe kawai ya zuri mukulli ya waje. Sosai Nafisa ta ci abinci, ji take wani daɗi na ziyartar ta. Tana ji tun da take bata taɓa cin abinci mai daɗi irin wannan ba. Tas ta cinye wanda Little ta zubo mata. Ta kwankwaɗe lemon kankana mai sanyi da ke cikin jug ɗin. Wata gyatsa ta yi sannan ta sa dariya ita kaɗai a ɗaki don Little ta fita. Ta ce, "Oh, yau ban yi gyatsar nono ko madara ba." Ta sake yin dariya ta ce, "Kai, abincin nan ya yi daɗi. Wannan kuma ko menene?" Ta faɗa tana ɗaga ragowar jus ɗin kankanar da ta sha. Ta ce, "Tab, lalle akwai abin daɗi a birni." To, mai sauraro, a nan za mu dakata, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Ku yi share ɗin bidiyon sannan ku danna subscribe domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora.